Na yau, taskar VOA za ta kawo muku hira ta musamman da kakakin fadar gwamnatin Najeriya, Malam Garba Shehu.
Wata ƙungiya ƙasar Kenya ta ƙaddamar da wani shiri na horas da limamai domin yaƙar tsageranci.
Za kuma ku ji cewa wasu mafarauta da suka shahara wajen yaƙar 'yan Boko Haram a arewacin Najeriya sun gudanar da bikinsu na shekara-shekara.
Sana'a ɓangaren shaƙatawa kuma muna tare da mai maƙogoron zinare, to amma kuma sai bayan mun karanto wasiƙun da kuka aiko mana ta hanyar Facebook.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a wannan shirin na taskar VOA, sunana Maryam Dauda.
Tare da Ibrahim Alfa Ahmed, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin namu na yau, a gyara zama.
Barkamu da dawowa. Shirin taskar VOA yana zuwa muku ne a kowane mako akan wannan tashar kuma inda muke kawo muku rahotanni da labarai masu daɗi.
Kwarai da gaske, kamar rahotonmu na yau inda za mu fara da hira ta musamman da muka yi da kakakin shugaban Najeriya, wato Malam Garba Shehu, wanda ya mana bayani kan batun nan na cewar gwamnatin Najeriya ta haramta shiga ƙasar da shinkafa. Ga Garba Shehu.
Ma ni a iya sani na, gwamnatin Najeriya ba ta hana shigowar shinkafa ba. Abin da aka dakatar shine a ƙetaro da shinkafa ta iyakar Najeriya, wato kamar makotanmu da suke ba ta jirgin ta teku ba. An yadda a shigo da shinkafa ta teku, saboda haka a sako a jirgin ruwa a kawo, domin a nan ne ma'aikata na custom da ma'aikata na kare lafiyar jama'a suke, a same su a tare su zo su yi aiki. Amma ba watakila ka ɗauko shinkafa ka ƙetaro da ita ko ta arewacin nan namu ko Chad ko Niger ko kamar, ka ƙetaro ta boda ka shigo da ita inda babu ma'aikata. Ita gwamnati bata samu kuɗin shiga na haraji da za ta karɓa a nan ba, ma'aikatan lafiya ba su duba cancantar ko za a iya cin wannan abinci ma da ka kawo ko ba abin nan ba wanda zai iya kawo.
Wato dai abin da kake faɗa shine cewa kwata-kwata ma ba wai gwamnati ta hana shigo da waɗannan
Gwamnati ba ta hana ba, amma ba za a ce kuma a'a babu. Kamar magana da kai magana hawa farashi, akwai hawa farashi na kayayyakin nan. Faduwar darajar naira dole ya shafi abin da duk ake shigowa da waje. Magana da kai ta cewa shinkafa ba a fara noma ta ba ko ba a shirya ba, wannan magana ne ina so da ka ɗauke ta kai tambaya ga gwamnan jihar Ebonyi ko Kebbi ko Niger, jihohi dai wajen guda bakwai takwas waɗanda suke a gaba a wajen noman shinkafa ta Najeriya. Kuma waɗannan matakai ina gaya maka sun fara amfana ga ƙasarmu, saboda mutum da yawa da bai ma san yaya ɗanɗanon shinkafa 'yar gida take ba yanzu ya fara sani. Kuma ina tabbatar maka cewa da yawa, ko ni ɗinnan da nake maka magana, sai yanzu na gane cewa tamu ta gida ta fi wadda ake kawowa daga ƙasashen Asia daɗin ci a tuwo ko a dafa shinkafa wara. Kuma sannan kai ka san cewa wanda duk ya gane haka ba zai sake komawa ga waccan wadda yake wata an je an ajiye ta shekarar da shekaru a cikin sto kafin a ɗauko a jirgin ruwa a je a kawo mana ita. Saboda haka ƙasashen nan, jihohin nan da na ce maka kamar guda bakwai takwas, su suna ba da tabbaci ga gwamnatin tarayya cewa ba ma wai su ciyar da Najeriya da shinkafa ba, za a iya fitar da ita ƙasar waje. Idan ba ka kai shi, in ka tamu ba ta shiga kasuwa, nomanta zai zama matsala ga 'yan Najeriya. To yanzu gwamnati so take ta canja wannan. Abin da muke da shi mu noma a gida mu ci kayanmu, kuma Allah ya ba mu wannan arziki.
To, Malam Garba Shehu kenan da wannan cikakken bayani game da batun nan da ake cece kuce a kai na shigowa da shinkafa zuwa Najeriya.
Babu shakka, kuma ka san inda na ji daɗi inda ya bayanin cewa shinkafa gida ma tana da daɗi sosai, kamar ma ta fita ƙasashen wajen.
Kwarai da gaske kuwa, wannan gaskiya ce.
Ba shakka. Yanzu kuma bari mu leƙa ƙasar Kenya, inda wata ƙungiya ta ƙaddamar da wani shiri na yaƙar yadda ƙungiyoyin tsagera suke cusa matasa aƙidojinsu na tsageranci. Ga wannan rahoton daga Leni Ruvaga.
Jihad, as we have seen in
Ramadan Awula kenan yake magana da wasu matasa biyu da aka cusa a tsatsauran ra'ayi, inda yake ƙoƙarin ya dawo da su kan hanya. Awulo shine shugaban wata ƙungiya da ake kira Brave a taƙaice a harshen Turanci. Wannan ƙungiya tashi ta samu halartar matasan Kenya kusan 2,000, wasu su ma kotu ce take tura su, yayin da wasu kuma a gashin kansu suka shiga shirin. Malamai da limamai sukan shiga shirin na tsawon kwanaki 4 domin yin nazarin yadda za su maido da masu tsauran ra'ayi kan hanya. Kuma ɗaya daga cikin darussan da ake koyarwa yakan ji hankulan jama'a da dama.
In Somalia,
A Somalia 'yan ta'adda suna kashe musulmai, a Kenya suna kashe Kirista domin su haifar da rashin jituwa tsakanin mabiya addinai daban-daban. Musulmai 'yan ƙasar Kenya sun kare 'yan uwansu Kirista daga har-haren 'yan ta'adda. Waɗannan jarumai 'yan ƙasar Kenya sun ceci rayukan maƙwabtansu.
These brave Kenyans saved lives.
Nan Pumwani ne da ke wajen birnin Nairobi, inda masallacin Riyadh yake. A shekarar 2012 wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya alakanta ɗaya daga cikin jami'an masallacin da tallafawa ayyukan ta'addanci. Limami Aizuddin Umar ya kwashe shekaru 5 yana limanci a masallacin, kuma shirin nan na Brave ya horar da shi kan yadda zai gane halayen masu tsatsauran ra'ayi.
Kitambo huyu mtu ama huyu kijana
Yakan ɗau lokaci kafin a sauya matasan ra'ayi, dole ne sai ka bi a hankali. Sannan akwai waɗanda sun riga sun tsunduma, sauya irin waɗannan ra'ayi yana da wuya, amma da ikon Allah muna shawo kan lamarin.
Njia ambayo kwamba ni nzuri ya kuelewa.
Abdul Muwangi na ɗaya daga cikin irin waɗannan matasa. A da yakan yi sallah a wasu masallatai da ake musu huɗubar yin jihadi, kuma bayan da ya shiga shirin na Brave, ya yi watsi da irin hudubobin da aka musu na yin jihadi.
An gaya mana yadda lamarin yake, kuma bayan haka na gode Allah. Yanzu idan wani abu ya taso, wato idan aka ce mu yi wani abu, sai na koma cikin Ƙur'ani na duba da kaina kafin na aiwatar da wani abu, ko kuma na duba hadisi ko kuma littafin da ake ambata.
Ya zuwa yanzu shirin na Brave ya koyar da malamai da limamai 150 kamar irin su Umar. Amma mutumin da ya kirkiro da wannan shirin, Mustapha Ali, ya ce wasu da yawa suna gujewa shirin saboda gudun kada a far musu.
Many Kenyans, particularly the Muslims, have been
Da yawa daga cikin 'yan Kenya, musamman musulmai, suna fargabar ƙungiyoyin ta'adda ta yadda ba sa son a yi maganar ƙungiyoyin ko ayyukan ta'addanci. Saboda haka irin wannan fargabar ita ke haifar da zaman ɗarɗar a yankin Mandera da ke arewa maso gabashin Kenya.
Ba da yau aka fara irin wannan shiri na yaƙi da ayyukan ta'addanci ba. Ƙasar Saudiya ta ƙaddamar da wani makamancin shirin tun a shekarar 2014, sai dai ana muhawarar ko shirin yana da tasiri. Amma masana sun ce dole ne sai an magance matsaloli irin su rashin ayyukan yi idan har ana so a ga tasirin shirin.
Matsalar shirin maido da matasa kan hanya ita ce, shirin yana maganin alamun matsalar ce kawai, ba ainihin abin da ke haddasa matsalar ba. Tambayar a nan ita ce, me ke sa wasu matasa kasancewa a ware ta yadda har za su ɗauki makamai su shiga ƙungiyoyin 'yan ta'adda domin su yi faɗa?
Yayin da gidajen fursunoni a ƙasashen Afirka ke ci gaba da cika da masu tsatsauran ra'ayi, wannan wata tambaya ce da nahiyar ya kamata ta nemi amsarta.
Lallai kan wannan abin yabawa ne, dama an ce hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.
Kwarai da gaske Maryam, dama bai kamata a ce ana amfani da matasanmu a zaman waɗanda za su riƙa tayar da fitina ba. Masu kallon mu, a ci gaba da kasancewa da mu.
Yau da gobe shirin matasa ɗauke da bayanan gaskiya ba son kai bare son rai don ba ku damar zama masu ra'ayinku na kanku. Yau da gobe daga muryar Amurka a Washington DC.
Jama'a masu kallon, kuna tare da taskar VOA ne, kuma har yanzu ina tare da
Ibrahim Alfa Ahmed. Labarinmu na gaba labari ne wanda ya fito daga Yola a jihar Adamawan Najeriya, inda maharba ko mafarauta waɗanda suka shahara wajen yaƙi da ƙungiyar nan ta Boko Haram suka gudanar da taron su na shekara-shekara da suka saba yi. Babban taro ne. Wakilinmu Ibrahim Abdulaziz ya aiko da ƙarin bayani.
'Yan sa kai na maharba sun taka muhimmiyar rawa a yaƙi da masu tada ƙirba na Boko Haram a Najeriya. Kuma wannan ma ya biyo bayan rantsuwa da kuma saba laya da suka yi ne a yan bikin Salala, inda maharba daga sassa daban-daban na Najeriya da ma ƙasashen ƙetare ke halarta.
Kamar da kuka gani, a maharban ne suka taho daga ko ta ina a sassa daban-daban na Najeriya.
Alhaji Muhammad Usman Tula, shugaban ƙungiyar maharban Najeriya reshen jihar Adamawa, a bana shi ya kasance mai masaukin baki.
Na fesa baka, na bin abun al'ada, abun gadon gado, na neman zaman lafiya a ƙasa. Kwariya yana hannunku ku biyu nan.
Ku ne masu riƙe da kwarya. Ku san na yi da kwaryan nan. Shi ne raba gardama. Kowa wanda ya shigo nan filin ya shigo da gaskiyansa, gaskiyansa zai bi shi.
Su ma dai mata maharba fa ba a bar su a baya ba yaƙi da 'yan Boko Haram, kamar yadda wasu suka bayyana.
Ni komanda ce kuma ni sarauniyar yaƙin bakan Adamawa. Don daga Gombe har Madagali babu inda kafana bai taka ba a fafata wanda aka yi da Boko Haram. Haɗuwanmu da su kan gaskiya muna haɗuwa, kuma haɗuwan karawa muke yi gar da gar, muna ganin su suna ganin mu ne, muna zubawa suna zubawa, a haka muke karawa da su. Babu gudu kuma babu ja da baya, yadda suka tsaya suka ce su za su yaƙe mu, mu kuma a matsayin mu na mata masu kishin kanmu, kishin ƙasarmu da 'ya'yanmu da ake kashewa, mu kuma muna nan babu gudu babu ja da bawa, kuma muna yi da su ɗin. Allah kuma yana bamu nasara a kansu. Babu abun da ya taɓa bani tsoro a Boko Haram ko kaɗan.
Abin da ya sa ba na tsoro ba, da ƙarfi na fita nake aiki, ba ruwana da kowa. Ba wanda bare in fara da shi ba, ko Boko Haram zai fara da shi.
Fiye da maharba 3,000 ne ma suka halarci bikin na bana, ciki ko har da jami'an 'yan sanda da kuma sojoji, inda su ma suka sha ruwan salala. Ibrahim Abdulaziz, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Yola a Najeriya.
To madalla, yanzu kuma lokaci ne da za mu karanto wasu daga cikin sakonnin da kuka aiko mana ta hanyar Facebook.
To wasiƙa mu ta farko ta fito ne daga Anas Ya'u Yakubu, ya ce VOA tauraruwar tasha shakallu.
Ibrahim Shafi'u Abdulmalik ya ce taskar VOA taskar armashi, abu ya yi kyau sosai.
Shi kuma Isa Sani Gwarzo ya ce Assalamu alaikum, ina yi maku fatan alkhairi. Hakika wannan shirin naku ya bani sha'awa. Allah ya yi maku jagora. Na ga fuskokin waɗanda nake ji a rediyo, muna godiya gare ku.
Muhammad Sani ya rubuto daga Abu Dhabi a haɗaɗɗiyar daular Larabawa, yana faɗin cewar gaskiya na ji daɗin wannan shirin don wallahi ban san da shi ba kwatsam yanzu kawai sai na kama ku. Allah ya taimaki VOA. To mun gode ƙwarai da waɗannan saƙonni da kuka aiko mana, tare da fatan cewa za a ziyarci shafinmu na Facebook domin a riƙa aiko mana da saƙonni. Yanzu lokaci ne da za a gyara zama domin shaƙatawa.
Ba shakka, kuma mawaƙin namu na wannan makon sunan shi Ali Jita daga Najeriya.
Yaro mai makogoron zinare yadda ake faɗa mishi da wannan waƙa mai suna Gimbiyar Mata.
Tauraruwa mai haska samaniya, ruwa abin so kowace nahiya, farar iyalin zamin zuciya, na yaban kikin iya kwalliya, kina da kima Allahu ya sani, ke nake so ke ma kin sani, kin yi haske matar zamani, ina da sa'a kowa ya sani. Ko da Allah gode annabi irin kuku ne yayin zamani. Zuciyata tana ta farfasa da zato na aiki zan rasa, da gari sai na sha fallasa, kin amince kin mini kwarkwasa, sanni ir hutu sama ko kasa na fi sana samu ya.
Wannan waƙa dai sunanta Gimbiyan Mata, da fatan masu kallon mu sun ji daɗin ta.
Na tabbata ke ma kin ji daɗi kuma kamar da kike tambaye cewa masu sauraro sun ji daɗi. Kin san dama shi Ali Jita, yaro mai makogwaron zinare, an san shi da waƙoƙi ne dama da suka shafi lobayya. Kalmar soyayya kenan a zamanin yau. Kalmar soyayya kenan a zamanin yau akan ce lobayya, in kuma ciwon ne kama mutum sai a ce lovingitis, haka mutane suke faɗi. To dama waƙarsa kenan, yaro mai makogwaron zinare Ali Jita, abin da ya saba kenan.
To mun gode Ali Jita da wannan waƙa. Masu kallon mu a nan kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
Kada a mance ana iya kallon wannan shiri namu na yau ko kuma duk waɗanda suka gabata baya a shafukanmu na intanet wato voahausa.com ko dandalinvoa.com da kuma shafinmu na Facebook.
A daidai wannan lokacin muna miƙa godiyanmu ga duk waɗanda suka haɗa hannu aka haɗa wannan shirin da kuma ku masu kallon mu. Daga nan birnin Washington DC, ni ce Maryam Dauda.
Tare da Ibrahim Alfa Ahmed muke cewar a kasance tare da mu a cikin shirinmu na gaba a mako mai zuwa. Kada a mance da cewar Hausawa suka ce zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki.